Barkanku da zuwa tashar AMD. An ci gaba da zagin shahararren mawaƙin siyasa, wato Dauda Kahutu Rarara, yayin da muka hango wata jarumar TikTok wacce ta kasance ita kanta tana ɗauke da fishin Dauda Kahutu Rararan, yayin da take ta zage-zage tana kuma sauke fishinta a dangane da Dauda Kahutu Rarara ɗin. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin suwaye suke zagin nasa da kuma jin makasudin zagin nasa da suke yi da ganin cewa ko kuma ruwa ne domin ya doki ɗan zakara, yasa yanzu da ake ganin kamar Dauda Kahutu Rarara ɗin bahi da inda za ya fake, domin kuwa wata wuta da aka kunno mai yanzu haka. Shin ne dalilin da yasa mutane suka raina shi, kowa yake taka shi ɗin, ko kuma menene makasudin hakan da yasa ake zagin shi a yanzu haka? Sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. To a nan da ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya tilo sata, yayin da yanzu haka Dauda Kahutu Rarara ya shiga komar 'yan TikTok da kuma komar mutanen gari, dama kuma kaɗan ake jira. To yanzu dai mun hango wata shahararriyar jarumar TikTok yayin da take saukewa Rarara zagi ta uwa ta uba, yayin da take ganin cewa babu shakka Dauda Kahutu Rarara su ma ya zagan masu nasu iyayen a baya. To sai dai tambayar da muke yi a nan wajen guda ɗaya ce, wajen ganin cewa ita wannan matashiyar yarinya 'yar TikTok, shin tana da wata alaƙa da Rarara ko kuma tana da wata alaƙa da 'yan siyasa? Shin 'yar wani babban ɗan siyasa ce ko kuwa me yayi zafi? Duba da cewa hira Rarara kawai yana yin waƙoƙi ne irin na siyasa, ba wai wani abu ba. To a nan dai kafin mu kai ƙarshen tambayar tamu, sai muka samu wata togaciya wajen ganin cewa ita yarinyar ta warware mana wannan tantama da tamu da muke yi yanzu haka. Yayin da yarinyar ita kuma ta fito tana bayyana cewa babu shakka ko da bai zagan mata iyaye ba, bai kuma zagi wani nata ba, ta san cewa waɗanda duk ya zaga manya ne kuma na ƙasa, waɗanda ƙasa take alfahari da su, ita kuma ita ma kanta tana alfahari da manyanta waɗanda suke sun kasance su ne suke jagorantar mu baki ɗaya. Bai dace Dauda Kahutu Rarara ya kasance kaza ba cika goge baki, kuma ya kasance makwaɗaici makwalamci, yayin da ya hango can gidan ana akwai kanshi, can gidan babu kanshi, kauri ne, sai ya tafi gidan kanshin. Idan ya ga gidan kaurin ya dawo kanshi, sai ya dawo gidan kanshi, sai kuma ya zagi gidan wannan kanshi na baya yayin da ya baro shi ya dawo gidan kauri wanda ya kasance yanzu shine gidan kanshi. A mu'amalarsa ta siyasa, Dauda Kahutu Rarara bai kyautata mu'amalarsa ba, duba da cewa sai kana da shi yake rayuwa da kai. Yayin da waɗansu suke ganin hakan ba kuskure bane ko ba laifi bane, duba da cewa su ma suna yi ne don aljihunansu, yayin da ita kuma wannan matashiya mai radin kare waɗannan 'yan siyasa take ganin cewa babu shakka Dauda Kahutu Rarara ba daidai bane, duba da cewa mu mun yadda 100% shugabanninmu muna zaɓar su ne don su yi mana adalci, kuma suna iya daidai yadda za su iya daidai bakin gwargwado. Bai kamata kuma idan mulki yana tare da kai ba ya kasance tare da kai ne ma daɗin baki ne ma waƙoƙi domin a yabe ka a soka kuma. Sai dai kuma idan wannan dama taka ta zo ta kubuce wacce yake yaban ka dan ita ɗin, to fa sai ya manta duk da irin yaban da ya ma a baya, sai kuma ya dawo zagin ka ta uwa ta uba. To irin waɗannan abubuwa ne ya sa matasa da kuma sauran waɗanda suke suna da fushin Dauda Kahutu Rarara ɗin ya daɗa rubanya a wannan lokaci, yayin da ake ganin cewa ƙaryahi ta ƙure, in ji wannan matashiya. Ta ce yanzu kuma ba sai mu ga makomar taka ba, dama dan kana da wata makoma ne yasa kake zagin mutane, to amma zuwa Kano ya fi ƙarfinka. Yayin da ta kawo wani misali na ganin cewa Ahmad Bola Tinubu ya samu zuwa Kano, yayin da kuma ya samu zuwa Kano ɗin kai baka samu damar zuwa ba, shin menene ya hana ka? Ba komai bane ya hana ka zuwa in ɓacin rawarka da ka ɓata da tsalle, yayin da ka kaɗa miyar ka ta kuɓewa mai daɗin sha kawai ka zo ka zuba mata lalle, to kaga ka ɓata ruwa ba dan sha ba. Kai baka mora ba, waɗanda suke na kusa da kai basu mora ba. Kaga ka ce zaka ɗauka a sama cewa lalle babu shakka Bola Ahmed Tinubu zaka yi. To Bola Ahmed Tinubu gashi ya zo Kano inda kake alfahari da ita, kuma kai ka kasa takowa garin Kanan ka zo ka tarbi Ahmad Bola Tinubu ɗin, wannan ya gagare ka, duba da cewa ka ɓata rawarka da tsalle a jihar ta Kano. To irin wannan abubuwa da kake, Dauda Kahutu Rarara, fa ba abu ne wanda ya dace ba, yayin da su kansu a tsakaninmu mata baka ƙyale mu ba sai da ka haɗa mu faɗa. To wannan magana ce da ta yi kuma ya sa masu sauraron mu na yau da kullum waɗanda suke bibiyar ta ita ma kuma ta shafin nata na TikTok ya jawo mata cece kuce a dangane da haka. Duba da cewa shi fa Dauda Kahutu Rarara ba Ado Gwanja ba ne, ballantana ta ce ya sa mata sun yi wani abu, sai dai ita kuma akwai wata mahanga da take hanguwa shi yasa ta yi wannan magana. To wace mahanga ce? Ba kowace mahanga ba ce ta mata matashiyar hangen bisan inda jirgi ma ya fi ƙarfin ya je, wato zuciya, yayin da ta hango cewa lalle babu shakka fa Dauda Kahutu Rarara shi kan yana sa mata suna yin abubuwan da basu dace ba, duba da cewa a masana'antar Kannywood, masana'antar industry.
Yana yi amfani da mata da maza wajen ganin cewa ya je ya samo kuɗi, amma babu shakka za a ga ya zo ya yi bulun buƙui. Ta taɓo wannan shafin ƙwarai da gaske wajen ganin cewa Rarara yana danne wa mutane haƙƙi. Ta yi maganganu da dama akan hakan, yayin da hakan ya matuƙar tasiri wajen ganin cewa an sanar da waɗanda ba su san menene yake faruwa a masana'antar ta Kano tsakanin Rarara da kuma sauran jaruman na masana'antar Kano waɗanda yake amfani da su wajen samo kuɗin. Sun san menene yake faruwa a tsakaninsu ba, yanzu haka sun sani, duba da cewa dai waɗansu ba su yadda da maganar matashiyar ba, tunda suna ƙalubalantar ta ne da cewa ai ita bata kasance ɗaya daga cikin 'yan masana'antar Kannywood ba, da haka ba ta da wani labari da za ta bayar a dangane da masana'antar ta Kannywood wanda take za ta iya kawowa mutane su yadda. To irin wannan abubuwa dai suna ta faruwa yanzu haka a shafin na TikTok, kuma yanda suke yaɗuwa a ko'ina ma mutane, tunda dama an san cewa TikTok kafa ce wacce take ta sada zumunta kuma mai yaɗar da sako cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ballantana abin da aka haɗa da zagi ta uwa ta uba, to ka gani dole ne ya je kunnen mutane. Lalle babu shakka wannan matashiya ta yi hoɓɓasa wajen ganin cewa ta tozarta Rarara. To ba mu san menene tsakaninsu da Rararan ba in bacin wannan bayani da ta yi mana kuma muka fuskanta. Sai dai mutane, a cikin wannan bayanin da wannan matashiya ta yi mana, shin menene kuka amfana da shi? Shin menene kuke ganin cewa tana da gaskiya a dangane da abin da yake wa al'umma ne, ita kuma ta ɗau fishi da fishin al'umma wajen ganin cewa ta magance wa al'umma abin da yake cikin zuciyarsu, da kuma cewa ita ma dama tana da hauhin abin? Shin menene dai kuke gani a dangane da wannan matashiya? Ta yi daidai ne ko kuma ba ta yi daidai ba? Ta ci gaba da gaya wa Dauda Kahutu Rarara din akan ko zai gyara halayyarsa ko kuma zai salula ya bar abin da yake yi din, ko kuma ta ƙyale shi, duba da cewa duk abin da mutum ma ya idan gaske ne Allah yana kallon sa, idan ma kuma ba gaske ba ne kai sharri kake mai, kai ma Allah yana kallon ka. To, ni dai muna jiran ra'ayoyinku ta wannan tasha ta mai inganci, tashar AMD TV Hausa, wajen ganin cewa an zabarar da matashiya ko kuma an zabarar da Dauda Kahutu Rarara.